Masu kallo da sauraron sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar CRI, barkan ku da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa cikin shirin Muleka Brazil. Saminu Alhassan tare da Mama Ada muke farin cikin kasancewa da ku a yau. Malam Mama Ada, an kammala wasannin ranar Asabar 21 ga wata. Kaga yadda wasanni suka kaya. A baya ana ta tsammanin cewa abubuwa za su iya sauya, musamman duba da yadda Najeriya ta tashi wasanta na farko draw, kuma wato abokiyar karawarta Bosnia Herzegovina ta ɗan taka rawar gani a wasanta na farko. An kammala wannan wasa a rukuni na shidda, Najeriya ta lashe Bosnia da ci 1-0. Ɗaya kuma ɓangaren Argentina ta samu nasara kan Iran ita ma da ci 1-0. Sa'annan kuma a rukuni na bakwai akwai wasa tsakanin Ghana da Jamus, inda ita Ghana ta tashi draw da tsakaninta da Jamus, kowa na da ƙwallo biyu. Mu kalli wasan Ghana da Jamus, ka yi tsammanin cewa Ghana za ta iya riƙe Jamus a tashi draw kuwa?
A gaskiya, Malam Saminu, gani yadda Ghana ta ma fara wasarta, mutane sun ɗan sa jinkiri kan cewa gaskiya Ghana bata zo da wasa ba a wannan shekara. To kuma gani yadda suka yi draw da ƙasa Germany, kuma kowa ya san mutanen Jamus wato 'yan wasa ne sosai a wannan lokaci. Kenan wannan draw da suka yi biyu wato tsakanin ita Jamus da Ghana, wato yana sa 'yan Ghana ko kuma 'yan Afirka su ce wataƙila suna fatan ganin Ghana za ta ci gaba da wato wannan gasa ta ƙwallon ƙafa. Kenan abu mai kyau ne wannan draw da Ghana ta yi da ita da Germany.
To sai mu zuba ido mu ga wasan kuma Amurka da Portugal, wanda shine zai tabbatar da ko Ghana za ta tsallaka zuwa ko kuma abubuwa za su sauya.
Ko ba za ta tsallaka.
Mu dubi wasan Najeriya.
To gaskiya wasan Najeriya dama kasan in ka duba wasannin Najeriya biyu nan, Najeriya ba ta ƙara ba. Amma ganin yadda suka yi ƙoƙari suka ɗan kauda wannan wato rashin amincewa da ma 'yan wasa masu shawar wasa a Najeriya suka nuna da ma Afirka gaba ɗaya, wato can Bosnia ya taimaka ga Najeriya ta samu dawowa cikin wannan fage na wasan ƙwallon ƙafa. Sannan kuma idan muka dawo kan wasan Argentina da Iran, gaskiya abin da ya bada mamaki shine yadda wato ƙasar Iran ta riƙe Argentina, ganin cewa Argentina tana da manyan 'yan wasa ka wasu Messi da sauransu, amma sai gashi Argentina ta kasa taka rawa a zo a gani har kusan ƙarshen wato wannan gasa. Amma daga baya sauran burbushin 'yan mintoci ma a ƙara wannan wasa, kaga Lionel Messi ya samu ya zura.
To an ce dama amfanin manyan 'yan wasa kenan.
Haka ne.
An samu 'yar dama ko mun kankanta ta yi amfani da ita domin a kawo wa wato ƙungiya nasara. Ina ganin abin da shi Messi yake na a wannan wasa.
Wannan dai gasa ta bana tana nuna cewa wato duka 'yan wasan da aka sani a duniya, ƙasashen da aka sani zaratan 'yan wasan ƙwallon ƙafa, amma a wannan shekara gaskiya, Malam Saminu, ba su taka rawar a zo a gani ba, in bancin ƙasar Faransa da kuma wato wasu ƙasashe. Amma a wannan karo dai sabbin ƙasashe suna taka rawar a zo a gani.
To da kyau, ina ganin wato wannan dama ce da za ta tallata su irin waɗannan wato matasan 'yan wasa, musamman waɗanda suke halarta wannan gasa a baya-bayan nan, wato ba waɗanda suka jima suna zuwa wannan gasa ta cin kofin duniya ba. Ƙasar Brazil a wannan gasa da take karɓar bakunci a bana, an nuna manyan 'yan wasa, an kuma nuna ƙasashe waɗanda a yanzu suke tasowa da ma ƙasashen da a baya sun ɗan kwanta dama amma yanzu suna farfaɗuwa, Malam Mamman.
Ko da yake, Malam Saminu, gaskiya waɗannan ƙasashe da aka san zaratan 'yan wasan ƙwallon ƙafa ne, gaskiya a wannan karo sun zo da tsaffin 'yan wasa wanda suka gashi da haka nan ma suke ta samu.
Shi yasa ƙungiyoyin ba su da ƙarfin da ake tsammani. To shikenan, Malam ma, ranar Lahadi akwai wasa tsakanin wato Amurka da Portugal kamar yadda na ambata a baya. Sannan kuma akwai Korea da Algeria, wanda Algeria ta riga ta rasa nasara a wasan Akwai kuma wasa tsakanin Belgium da Rasha.
Akwai wasanni.
Ina ga sai mu zuba ido mu kalli yadda waɗannan wasanni za su gabata. Lokaci ya ƙure. A madadin Mamman Ada tare da Saminu Alhassan da kuma ma'aikatan sashen Hausa na CRI muke cewa mu haɗa cikin shirinmu na gaba na
Muleka Brazil.